Wannan mazhab da ta Imam Malik bin Anas mazhab ce da aka gina kan koyi da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ke faɗa cikin Risala: wa fi ittiba'i salaf salih najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu wa istikhraj ma istanbatuhu, wa idha ikhtalafu fi al-furu'i wal hawadith lam yukhraj an jama'atihim. Su magabata salihai, koyi da su shine tsira ga wannan al'umma, kuma su ne abin da ake koyi da wurin ta'awilin littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma fitar da abin da suka yi istinbadi, wato ijtihadin su. Sannan an samu tsafani tsakanin su su salaf, to kada a fita daga abin da suka yi tarayya a kai. Ko wani ma a usulafi aka ce la yajuz ihdath qawlun thalith, la yajuz ihdath qawlun thalith. In sun tattaru a wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce alif, wannan ya ce ba, magabata, wannan ya ce alif, wannan ya ce ba, to kai kaka zo ka ce ta'un ne, ko dai ka tsaya alif din ko ka tsaya ba, ba fita daga don ƙoƙarin koyi da su. Na ji wani yana ƙoƙarin tatabbu'i, yana bin karatu na, yana neman inda wai na saɓawa Malik da Malikiya. To ya kwantar da hankalin shi. In na saba wa Malik da Malikiya, riƙe Malik da Malikiyan ka bani. Kowa shi kenan ba. Ba ma Malik da Malikiya ba, ba ma ni ba, ko a Shafi'i, a jallu sahibul Malik, ko Shafi'i ya saba wa Malik da Malikiya, ka bar Shafi'i ka riƙe mai Malik da Malikiya, ba ma Ahmad ba. Shi kenan ko? To ya je kwana littafin shi.
Lasna ma'asumi.
Ba mai da ba mai isma. Su me yasa muke cewa a riƙe su Malik din? Ba wani abu ba ne, ba ta'assubi ba ne, ba ta'assubi ba ne. Ijtihadi na wannan zamanin ne ma ya mayar da mu cewa fa su ne abun koyi, su ne abun riko. Domin Allah ya ce wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil, ashe mu'minai suna da me?
Hanya.
Suna da sabil ko? To duk cikin wayannan a'imma ba malamin da ya fito da ƙarfi ya ce sai mun bi sabilil mu'minina kamar Malik bin Anas. Babu shi. Sai mun bi sabilin su. Su kuma wayannan mu'minan nan ina ne headquarters su, ina ne markaz ɗin su, ina ne suka tattaru, a ina ne? To Madina shine ai. Ai yana da asali cikin Qur'ani. Abun nan da suka tattaru a kan shi sai an bi shi. A cikin Muwafaqat yana cewa Malik me yasa ya samu wannan daraja da ɗaukaka cikin malamai? Kun san me yasa? Domin koyi da magabata. Koyi da magabata shi yasa samu ɗaukaka. A cikin ɗaliban Malik shi kuma Ibn Qasim, har Shafi da ya karatu wurin Malik bai kai Ibn Qasim daraja a mazhab ba. Dan me? Ibn Qasim dan biyayya. Shi addinin nan na biyayya ne. Duk wanda zai fanɗare sai a bar shi da fanɗarar shi. In ya dawo sahu kuma masha Allah ya dawo sahu, an daidaita sahu da shi. Amma ya balle sai a bar shi. Saboda haka ba ni ba kowaye in kaga ya saba ma wayannan mutanen nan magabata, ka bar maganar shi kai, amma ba sai ka soke shi ba, domin kowa da ilin halin da ke ba shi. Inda kawai za a yi istithna'i shine abin da ma shahadnahu wa lam yushahiduhu, ma shahadnahu wa lam yushahidu. Mun ga wani abu su wasu gani ba. To abin da muka gani na ayoyi, Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Sanurihim sa saufa. Akwai wani abu da za mu gani yau, mutanen gobe za su gani, mu ba mu gan shi ba. To wayannan ne, amma dukan shi bai shafi aqida ba, bai shafi ibada ba. Ba yadda za ka zo ka canja mutane ibada da aqida. Abu ne dai kawai mustajiddat, hawadith, kamar yadda hawadith abubuwa suke faruwa, nawazil ake kiransu. Wani abu ya zo sabo, misali yanzu jirgin sama, sallah cikin jirgin sama, amfani da agogo, amfani da satellite a ga wata, irin wayannan abubuwa sai a duba usulin su da suka ajiye a istinbadin hukunci. Ba wani abu.